Mutane miliyan 16 na tsananin buƙatar agaji a ƙasashen Sahel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Da yau kuka fara ziyartar channel ɗin AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mutane miliyan 16 na tsananin buƙatar agaji a ƙasashen Sahel guda uku. Sama da mutane miliyan 16 ne tashe-tashen hankula da matsalar sauyin yanayi suka shafa a ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma ƙasar Nijar. Lamarin da ya sanya su buƙatar agajin gaggawa, kamar yadda wani rahoton wata ƙungiya mai zaman kanta ta Amurka da ke gudanarwa da aikin ceto a yankin Sahara ya bayyana. Ƙasashen uku na fama da matsalar masu iƙirarin jihadi wadda ta samo asali daga Mali fiye da shekara 10 da suka gabata, ga kuma matsalar sauyin yanayi da yankin ke fama da shi. Rahoton ƙungiyar ya ce ma'aunin yanayin na Celsius ya nuna an samu ƙaruwar ɗumamar yanayi a yankin fiye da sauran sassan duniya da maki 1.5, wanda ke sanya rani tsawo da fari da kuma samun mamakon ruwan saman da ke haifar da ambaliyar ruwa. Ƙungiyar ta ce kimanin mutane miliyan 3 ne suka bar muhallinsu, ciki har da mutane miliyan 2 daga Burkina Faso kaɗai. Rahoton ya ce yawaitar samun juyin yanayi da aka yi a ƙasashen har sau 17 daga shekara ta 1960 ya gurgunta lamuran tattalin arziki, wanda kuma ya tilastawa gwamnatoci mayar da hankali wajen kashe kuɗaɗen su don samar da tsaro. Ƙungiyar mai zaman kanta ta yi kira da a ba da agaji cikakke na gaggawa ga wannan ƙasa ta Mali, domin kuwa akwai matsalolin da nan gaba za su haifar. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ga kaɗan daga cikin rahoton da aka bamu.